Kusan bare.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke bawa 'yan siyasa dama domin tallata hajar su ko kuma su zo su sayi fili domin bayyana manufofinsu da kuma kudurorinsu ko kuma kudurorin wato a mutane iyayen gidansu, wala Allah 'yan takarar gwamna ko kuma dan takarar shugaban kasa ko dan takarar majalisar dattawa ko kuma na majalisar wakilai ko kuma na majalisar jihohi, inda kuma shirin yakan tattauna da 'yan siyasa da kuma wani maudu'i na musamman wanda ya ja hankalin 'yan Najeriya, inda a yanzu dai tuni siyasar Najeriya ta jima da wato tukunyar ta jima da fara tafasa, inda a yanzu mai magi da kayan miya kowa yakan kawo nashi wato a nashi gudumawar. Yau kamar kullum, kamar yadda aka sani, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a cikin shirin yau ina tare da zakakurai waɗanda suke 'yan siyasa gogaggu jajirtattu, wanda yake kuma ba baki bane a dukkanin shirye-shiryenmu. A gefe guda ina tare da Alhaji Faruk Ahmad, wanda aka fi sani da Shatimar Rijiya, kuma wato mataimakin daraktan yakin neman zaben wato dan takarar gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare. Sannan kuma a gefe guda ina tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda yau shirin za mu yi dubi akan wasu muhimman batutuwa ne abin da shafi siyasar 2023 da kuma matsalar tsaro da ya addabi 'yan Najeriya, musamman ma mazauna nan birnin tarayya Abuja da suke cikin zulumi da kuma zulumin zulama a cikin wato zaman da ake a ciki, wato ana zaman ɗarɗarɗar, inda a yanzu duk inda ka wuce za ga jami'an tsaro ne suna shiga da fice domin wato a tabbatar da an samu zaman lafiya, inda kuma a wani waje an yi gum, an yi tagumi, an zauna ana jiran wato a yi salewar wato masu wato faɗa aji. To kamar yadda aka sani dai, kafin shirin ci gaba za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗara sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Siyasa dai sannu sannu ba daga baba. Idan kai wa karuwa ko barawo laifi, sukan yafe maka, wato yafiya ta gaskiya. Idan kai wa mahaukaci ko wannan mutumin laifi, sukan yafe maka kuskurenka. Haka nan kuma idan kai wa al'umma laifi, da yawansu sukan wato sukan yi afuwa a gare ka tare da wato manta kuskurenka bayan wato aka wato bayan an tunkari gaba. Amma idan rigima ta haɗa ka da ɗan siyasa, ko kuma kai ne ka zalunce shi, ko shi ne zalunce ka, ko kuma kuka zalunci juna, to ko da wasa kada wani ya ce ya yafe wani, ka saki jikinka da shi, domin ko komai yana iya faruwa. Mugun dan siyasa abun gudu ne. Duk afuwarsa gare ka afuwar ƙarya ce, so yake kuma samun dama ya aika ka wato ƙasa warwas. Hakanan kuma babu alaƙa mafi shari irin wacce za ka yi wadda baya ƙaunar ka a siyasance. Duk wanda ka ga cewar akwai abubuwa wanda yake baya ƙaunar ka a siyasance, to yana da buƙatan kai ma ka guji wannan mutum. Ya daga sharrin siyasa, duk himmarka da ƙoƙarinka, duk mutuncinka, duk ƙwazonka, duk yadda wato ka kai ga bauta mata, sai an sami wani daga gefe ya bullo ya ce babu tsinanne mara albarka sama da kai, saboda tsabar son zuciya da kuma yana da ya kamata 'yan siyasa kusan da wannan babbar matsalar siyasa ta fi cin zarafin wadda ke mata bauta tare da ƙoƙari a kanta. Za a ga mutane suna ta faɗi tashi, su ne su mai gidansu, yau sun je can, sun shiga lungu da sako, amma da ƙarshe sai ga kawai shikenan an bar su a tutar babu, sun tura mota ta bar su da ƙura. Kada ka yadda ka ɓata wa kanka lokaci ko kuma ka ɓata wato da wani ko da ɗan uwanka ko da wani ɗan angon ko saboda kawai siyasa. Kada ka ci zarafin kowa, kada ka wulaƙanta kowa akan wani, domin ko kuna iya haɗuwa ta rana a jam'iyya ɗaya. Waɗanda duka waɗannan abubuwa dan ka yi iya bakin ƙoƙari wajen taimakon jam'iyyar ka, amma kada ka yadda ka ci zarafi ko kuma wato wani ko ta muhibbarsa. To don haka yana da kyau matasa mu bi siyasa sannu a hankali. Shirin ta yafi wato tsohuwar karo ko kuma tsohuwar mota idan tana ta da wato abubuwa na borinta.
To waɗannan ababe ya kamata mu duba mu gani, inda yau a cikin shirin namu za mu tattauna ne dangane da wato abin da ya shafi siyasar 2023 da kuma matsala na tsaro, tun daga lokacin da ita wato gwamnatin ƙasar Amurka ta ba da wato wani togaciya tare da kuma gargaɗin wato 'yan ƙasarta, daga bisani ma ta janye wasu ta mai da su ƙasar Amurka din saboda barazanar kai tsaro, ake cikin wani ɗarɗar da dai makamantansu. Inda a yau a cikin shirin muna tare da Alhaji Faruk Ahmad, wanda aka fi sani da Shatimar Rijiya, wanda kuma ko da yaushe mukan gayyace shi yakan amsa mana gayyatar mu a daidai wannan lokaci. Kuma muna jiran dakon wato zuwan Alhaji Atiku Abubakar Isa, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda Shatimar Rijiya ya riga ya shigo cikin wannan zaure namu, muna tare da shi tun ƙarfe 12 a wannan gida. Ranka daidai, mu neman barka da zuwa. To wa alaikum salam rahmatullah. To a ranka daidai, mu dubi wato ababe da suke ta faruwa a nan Najeriya, musamman ma harkar wato matsalar tsaro, ga kuma tunkarowar zaɓen shekara ta 2023, wanda a kwanakin nan an samu wasu ababe, musamman ma ƙasar Amurka tare da abin da ya shafi wato ita ƙasar Australia da kuma Canada, na cewar akwai yiwuwar barazanar kawo hare-hare ta'addanci, har da ya zama da cewar ta gargaɗi 'yan ƙasar ta cewar kada su fita ko kuma su guji shiga wajaje kaza. Suka zayyano musu irin ma'aikatu kan jami'an tsaro, gine-ginen gwamnati, asibitoci da dai makamantansu, waɗannan hare-hare ta'addancin zai iya shafan su. Daga bisani ma suka takaita zirga-zirga da kuma ayyukansu a ofishin jakadancinsu. Idan ka dubi wannan lamari kuma, sannan a daidai guda kuma ana ci gaba da yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023, menene wato ya ka kalli wannan al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan lokaci. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillahi, dukkan banu Adam Allah ya ni'imta su da ni'ima cewa su ɗiyan Adam ne, kuma tun abin da zai same su rubuce ke tun daga Ubangiji, sai dai hasashe namu na mu dan Adam cewa wani abu zai faru, amma Allah shine masanin gaibi. Wannan abubuwa da tura suke hasashe, to wataran sai a yi hasashen ya yi daidai, wataran kuma sai a samu akasin haka. Ita ƙasanmu Najeriya, tun kahin mu zo, lokacin da aka yi mulkin waccan jam'iyya ta farko, jamhuriya ta farko, da haka aka kafa gwamnati, kuma ana cikin gwamnati aka an ɗan daɗe aka zo aka kuma roshe wannan gwamnati. Wannan abu kawar ina ganin ana ƙirƙiro mana shine mu Afirka don kada mu samu ci gaba ko mu muna iya taya da ƙawahunmu. So da yawa shi in masifa ta zo, illa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma koyaushe mu ci gaba da addu'a. Shi mai addu'a, an ce addu'a ya ce saiful mumin. Don haka duk abin da ake hasashe, Allah shi kawo mana da shi, kuma kada Allah ya sa ya tabbata haka. Muna wata dai a yi wannan siyasa da za a yi, a yi ta cikin lumana, a yi zaɓe a ƙare lahiya, kowa ya san inda makomarsa. Ita don sun ce ba za su jajjaye, sun saba haka nan. To su ma in ka caza sai ka ga wata masifa na faɗa musu, amma kan ba sai hasashen me zai faɗa musu ba. Kaga wannan wani jaraba ce daga Ubangiji. Allah shine mai iko, Allah shine mai zamani, Allah shine ka iya juyar da yanayi da abu mai kyau da mara kyau. Da haka mu nan Najeriya kawai mun saba ma, tunda muka taso a Najeriya wannan abu tashi ka faɗi, tashi ka faɗi, a ga kawai za a ruguje Najeriya, za ta ruguje, saboda ana ganin ita Najeriya tana cikin ƙasashen Afirka wadda take uwa. To wannan abu ko shi kan shi ga shi ko sauran ƙasashe irin Libya, irin cikin Afirka waɗanda aka suna tasowa da ƙarfi, sai a dakushe su, su koma su rushe. To an ta wannan attempt a Najeriya, illa malamanmu da bayan Allah da ke addu'a shine ya ƙarfafa Najeriya ta kawo wannan lokaci.
Da haka wannan abu mu koma ga Allah, kuma shugabanci, shugabanni mai majuna adalci. Sannan so da yawa yanzu ni nan ba gane ina zuwa ina shigo shiri na siyasa. To wasu na can yan opposition, abin da suka dibo akwai wanda ka izo ne in zo in wannan abu. To kaga wannan kazahi ne. Tun daga mazaɓa na fara siyasa, tun NPN har aka zo NRC, aka zo DPN, aka zo PDP nake siyasa, kuma ban taɓa siyasar takara ba. Siyasar jam'iyya ne kai. A koyaushe ni dan jam'iyya ne, dan jam'iyya ko mai mukamin jam'iyya uba ne ga duk wanda zai tsaya takara, tun daga kansala har shugaban kasa. To kaga baka cewa wani ni iri na matsayi na a ce wani zai sponsoring dina. Yanzu wannan tahowar da ni kai, mai girma dan takarar shugaban kasa da kwamitin campaign nasu duk ba su san ina yi ba, sai dai su gani on the air. To kaga irin wannan abu sai a yi tsammani, amma ba can ba ne. Don haka shine wannan turawan ke yi.
Na'am, to ina ganin kafin mu je ga wato ci gaba da shirin, bari mu dan je hutun takaitaccen lokacin da shi zai ba mu damar shigo da ɗaya bako mu da muke dako, Alhaji Atiku Abubakar Isa. Idan ya zo duk sai mu dunguma mu wato mu daura kan shirin insha Allah. To masu kallon mu, shirin siyasar mu yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda bakon da muke jira wato ya samu iso a ɗakin shirye-shiryen mu nan, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa. Kafin shirin ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da ranar sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin yakan tattauna ne tare da 'yan siyasa da kuma ba su dama da kuma tallata hajar su da kuma sayan fili a cikin wannan shiri domin tattaunawa da su. Inda kafin mu je hutu rabin lokaci ma tattaunawa tare da wato Honorable Faruk Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shatima Rijiya, kuma mataimakin daraktan yakin neman zaɓen wato Dr. Dauda Lawan, dan takarar wato gwamna a jam'iyyar wato PDP a jihar Zamfara. Inda kuma muna cikin shirin kuma sai ga bakon namu da muke dakon sa. Kafin mu tafi hutu rabin lokaci mun bayyana muku cewar Alhaji Atiku Abubakar Isa, mai sharhi akan al'amari da kullum, yana kan hanyar sa. To a lankare da barka shigowa. To alhamdulillah, to alhamdulillah, ranka da barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah. Kafin mu je hutu rabin lokaci, a Honorable, kana yi mana ƙarin haske dangane da batun maganan ita ƙasar Amurka da ta yi maganan batun hasashen wato a dangane da faruwan ta'addanci hada ma ɗaya 'yan ƙasar ta da kuma waɗannan maganganu, inda ka ɗan yi wato kayi shimfiɗa da kuma ƙarin haske. Menene da kuma za ka ƙara mana akan wannan?
To shi wannan abu wato yakan zo ko da yaushe. Mu dai musulmi ne, mun ɗauki kaddara guda biyu ce, kaddara mai kyau da mara kyau. Ko yaushe musulmi ya ɗauki wannan. Kuma abin da duk zai faru ba wani ka sanar da kai shi ba, Allah zai sanar da kai shi, saboda shi ne masanin abin. Dan gaibi ne gare ka. Illa hasashe ne na ɗan adam ya ta ya shiga abin hurumin da ba nashi ba. Amma yadda ya ganin yanayin matsalar tsaro da ta shahi Najeriya, sai ka ga dole ka yi hasashe. Wasu suna iya hasashe, wasu kuma za su iya ban mu Allah. Amma wannan abu da ke faruwa cewa American ko wani abu zai faru mu ko kuma ba zai faru mu, mu dai abin da muka ban mu, mun ban mu Allah. Allah shine makoman mu. Allah zai iya kare mu, Allah kuma zai iya aiko mana da abin da duk ke faruwa, mai kyau ko mara kyau, za mu ɗauki kaddara ce daga Ubangiji. Wannan su 'yan siyasa kuma sau da yawa kuma wata mu kanmu muna kitsa wasu abubuwa waɗanda suke kawo fitina a Najeriya.
Kamar me kenan?
Yawwa, sai mamu masu sau da yawa in wanda yake bisa mulki, ko gwamna ne a jihar shi, ko kansala ne a jihar shi, ko chairman ne a jihar shi, ko kuma shugaban kasa ne a ƙasar shi. To sau da yawa 'yan adawa idan sun yi wata magana wadda ai amfanin adawa ka yi magana wadda za a daidaitu a dawo bisa layi. To idan yake siyasa an kai kusan gaci na ƙarshe, duk dai abin da za a ce a za a yi ko za a kawo maku, in ma kawo wanne talaka ya shaida an kawo, in ma ba a kawo ba talaka ya shaida ba a kawo ba. To da haka duk abin da za a yi, in talaka na ya hito ya ce a'a an kawo, sai kaga kuma an tada ana jin daɗi. In ya ce ko ba a kawo ba, in ko ba a kawo ba, ya ce ba a kawo ba, kuma sai ya tuna ta uku, sai ka ji ana cewa za a kawo da wancan. To wannan ita ma wata masifa ce, akwai hitina cikin siyasa. Da haka kira na ga shugabanni na kowane jam'iyya, mu zan masu da'a da biyayya. Abinda za a yi, Allah zai yi abu guda ne. Duk takarar da za a yi, mutum guda zai hau kowace kujera. Kuma tun ran gini tun ran zane, Ubangiji ya zano ran da za a yi da ran da za a ƙare da ran da kuma wani zai sauyi. In kuma kai ne za ka sake dawowa, Allah ya rubuce ki. Da haka duk abin da za mu yi, mu ɗauki Allah kaddara ce, haka Allah zai kaddaro. Amma mu daina son gwama hitina cewa ni wane ban son wane saboda ɗaya bai jam'iyyata ni wane. Da gwamnatocin PDP akwai gwamnoni na jihohi muna da su, gwamnatocin APC suna da. To ko ina za ka samu irin wannan hasashe. Illa kira na ga 'yan siyasa, wallahi tallahi ba za mu taɓa ɗorewa ba. Yau in ka shekarar misali 8 za ka yi, dole dai sai ka kauce. Kahin ka zo wani ya yi 8 ɗin. Mutane nawa suka yi 8 kahin ka zo? To za ka don me za ka ce wajen kaya huɗu ko za ka kai 8 ka ce a'a wai kana son ka kauda wani wanda baka buƙata? Abinda Allah ya kaddaro yi ne za a yi. Ko mu hitina akwai bancin waccan hitina da aka sashi, akwai hitina ta siyasa. Illa dai roƙonmu Allah ya sa a yi siyasar nan kuma a yi taka tsantsan. Dan ina PDP ko kana APC, dole mu kula da mutunta juna na ɗai. Idan ba mutunci tsakani, kullum an ka ce a'a abinda muke so kawai mu ci mutuncin junanmu, to babu ran da zaman lahiya za ta yi. Ni ina da mulki, ina ganin ina iya taushe ka in murƙushe ka, baka san kuma irin abin da Allah zai bani ta fasaha, wancan da na taushe Allah ya bashi ƙarfin da zai zo kuma ya zo ya kauda ni. Da haka shi koyo shi siyasa ana son a sa amana, a sa abin nan, kuma a yi siyasa mai kyau.
Saboda yau gobe gare ka, gobe ga ɗan uwa.
To wannan haka yake. Barin dawo ga Alhaji Atiku Abubakar Isa. Idan ka kalli matsalar tsaro da kuma yadda ita ƙasar Amurka da Australia da Canada suka ba da gargaɗi na cewar akwai yiwuwar hare-haren ta'addanci, musamman nan birnin tarayya Abuja, da yadda suka takaita zirga-zirga a ofishin jakadanci, da kuma yadda Minista Lai Muhammad ya fito ya kace ya ce a yi watsi da wannan magana, Najeriya bata ta samun kwanciyar hankali da zaman lafiya irin wannan lokaci ba. A gefe guda kuma ga jihar Neja da kuma a jihar Katsina da Zamfara duk suna fama da irin waɗannan wato matsaloli, da kuma in ka dubi matsalan maganar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yake cewa insha Allah rabbi kafin ya sauka zai kawo ƙarshen waɗannan matsalolin, me za ka yi cewa?
To alhamdulillah, bari mu fara da magana ka na ƙarshe wanda shi shugaban kasa iya yi. Shi dama shi shugaban kasa wannan magana ya saba yi. Ba yau muka fara ji ba. Shi kuma ya a aikace abin da yake yi ya nuna cewa bai masa abin da yake faruwa a kasan ba.
To.
Ina da tabbas cewa shi Buhari bai san abin da yake faruwa ba. Kawai dai yana zama a villa ne dai kawai a rubuta abin da aka ga dama, a kwashe kudinmu su raba, a sake rubuta, a kawo wani rubutun shi kawai ya sa hannu. Amma tabbas bai san komai ba game da abin da yake faruwa ba.
Me yasa kake wani dalili yasa ka faɗi haka?
Domin ko su America da Australia ba sai sun yi mana gargaɗi ba kafin mu sani ba. Ba a kasan muke ba?
A ƙasar muke.
Kai yanzu ka isa ka dinga tafiya anyhow yanzu? Kai da kai nake. To zai ce ba sai an yi wani gargaɗi ba, kasan dama ba a zaman lafiya. Masallaci abin da ya sa ban zo da wuri ba, inda na shirya zan yi sallah sai suka na doka za a yi sallah ne kafin ƙarfe 1, ashe ƙarfe 1 ne. Lokacin ina masallaci kafin ta da sallah, wani yake gaya liman cewa da Allah an yi da sallah yana buƙatar addu'a, an ƙwace akwai yan uwanci guda uku suna hannu yan ta'adda, guda ɗaya ya gudo ya dawo, saura guda biyun kwana 10 kenan har sun daina magana da su ma. To kasan da yake wannan haka sai ka saurare America da Australia kafin ka zo a gaya maka cewa ko za a yi wani duk wani bala'i da ba kawai da su America da Australia iyaka da yake su siyasar duniya su sun kware a wajen siyasar duniya, sai ya zama cewa sai su amfani da abubuwan da yake faruwa ba a wani bincike da aka yi, ba ka buƙata ka san cewa kasan nan da wuya ma bata wargaje ba inda aka ci gaba a haka. So baka buƙata wani hasashe, sai ko kana buƙata sai ka zama mai zurfin tunani inda kai ba mahaukaci ba ne.
Tunda abu gashi nan Karara.
Abu ne karara haka yanzu, kamar yanzu ne wani yanzu ya ga maka yanzu cewa da yana da hankalin ne ya gane cewa farin kaya na sa. Ai baka buƙata ai.
Gaskiya.
So abubuwan da yake faruwa dai ko wannan a bayyane yake, ba wai wani ilimi ba ne gare su. Kuma shi Lai Muhammad dama ya saba magana ma, har wani magana da yake na karya har mutane suka same suka canza wannan Lai ɗin nan, aka ce aka mai da shi na karya kenan na turanci LIE. Saboda me? Saboda mai an saba jin shi da yin karya ba kunya.
To amma Alhaji Atiku Abubakar, baka tunanin cewar a Lai Muhammad ya fito ne saboda idan har misali aka ce yau bai fito ya ce a yi watsi da wannan abu, baka tunanin cewar 'yan Najeriya su tsinci kansu cikin wani firgici kuma da tsoro?
Wani irin firgici ne ba a ciki yanzu? Kai baka cikin tsoro?
A, ina
Bari in gaya maka, in ka baka cikin tsoro, iya abin da zai sa ba za ka samu nasuwa yanzu shine karatun Qur'ani kai. Bari in gaya maka, in dai ba karatun Qur'ani kake ba, ko ma waye ne yana cikin tsoro, sai dai wanda ya koma ga Allah ko dama ya shirya mutuwan ma ta zo, dama a shirye yake. Iya abin da zai baka kwanciyar hankali kenan yanzu. Amma zance wani wannan wa'annan shugabanni wannan tsaro ɗin nan, security agencies Hukumomin tsaro ɗin nan, iya abin da su suka sa a gaba fa sun san cewa ba abu a iya tunani na da na yi har ina zuwa ma nake ta wannan tunanin cewa kai sun san ba wani shugaba na kasa, sun san duk abin da suka yi sun yi tafi a banza.
Hukumomin tsaro.
A iya bincike na da na yi, mutane wannan inspector generals of police din duk wanda ya sauka Dubai yake koma ya zauna, saboda mai sun kace kasan, kuma sun san cewa kasan ba babu zaman lafiya. Su suka san abin da suka yi, kuɗin raba akwai fa suke yi fa. Shi yasa na ba da shawara, abubuwan maganganun da mu muke yi sai ya zama cewa sai a ɗauka kamar ni na fada ma bana ni dan siyasa ne, amma yanzu dai bana kowace jam'iyya. Dan ni a shekaru na yanzu dai, duk da cewa ba na zama tsoho ba ne, amma na ga cewa na wuce fara dinga karya a wannan shekarun yanzu. Na wuce kariya wanda yake abin da yake ba na ƙwarai ba ne yanzu dinga talasta shi wannan sai wannan, a na wuce wannan yanzu. Shi yasa bana kowace jam'iyya yanzu, duk inda gaskiya take yanzu wajen nake.
Shi yasa yana iya yiwuwa in ce a goyi baya dan Labour Party, in koma PDP, kuma in koma SDP, in koma APC. Waye ne nake gan cewa shine dama dama? To abin da ake magana yanzu, wannan nasarodin nan ai karya kawai suke, ba abin da suke yi.
To amma kuma ai Amurka ta fitar da sanarwa cewa ta yaba wa Najeriya irin matakan da ta ɗauka a 'yan kwanakin nan.
Na wanne mataki suka ɗauka?
Yanzu idan ka tana zuwa daga gabar ɗin, za ga jami'an tsaro suna ta sintiri, har ma akwai wani wajen da aka saka a shingen wato ababen bincike.
Ina kenan?
Idan misali kana tahowa daga gabar, irin su daga waɗanda suka fito daga AYA, Nyanya, Maraba, duk suna wanda ko bako ma ya ba mu wannan.
A rashi hankali irin na shugabannin namu ne, sai sun fada ne ma kafin za ku zo ku fara wannan. Ba sai da suka fada ba ne? Ba kwanan nan suka fara wannan ba?
Eh, amma yan kwanakin nan.
Eh, to akan me sai sun fada ne? Shine ku ba ku da intelligence gathering wanda za ku gane cewa akwai irin wannan matsalolin, ku yi kafin su zo su fada? Sai sun fada ne ma za su zo ku fara yi? Kun nuna cewa ku kasa kenan, ba ku san abin da kuke ba. Sai da suka fada ne ma dan ma ku dan ba kwa so a gan ku kamar kuna wani abu da yake kun zama yaran su ne. Dama su shugabannin namu yaran su ne ai, daga wajen su suke wannan. Tunda me in suka saci kuɗin gaba kida sai su kai can wajen da suka mai da komai wannan, aka mai da komai dukkan namu suka sata sai su kai can. Shi yasa su yaran su ne ai, sai abin sai yanda aka ga dama da su. So wannan ba wani sabon abu ba ne. Wannan ba ma buƙata America su gaya mana wannan maganan banza ne man America suka faɗa. Kai, kowa ya san cewa babu zaman lafiya a ƙasar nan kwata kwata.
Na'am. To a barin da ga shi Shatima Rijiya, idan ka kalli yanzu gashi ana ta wato ana kan yaƙin neman zaɓe, gashi kuma an tunkaro wato zaɓen shekara ta 2023. Idan ka ɗauka da matsalar tsaro, ya kake, menene hasashenka dangane da wannan zaɓe da kuma wannan matsalar tsaro da ta baibaye ƙasa?
To alhamdulillah, wato mu abun ma na matsalar tsaro mu kawai ya zama na jiki. Me ba ka ma duk abin da za ka yi ma ka je kai kawai. Ba za ka ji tsoron tahiya ka yi ba, illa dai kana jiran abin da Allah zai faru. Ko la'alla kai a buge ka ko kuma ka hita. Maganar zaɓe da shiga siyasa, wannan hirgici da aka yi na bandit da sauransu da tada hankali da rayuwa da ta yi tsada da duk abin da za a yi na masifa wadda ya afku Najeriya, to sai ma ɗan Najeriya sai ya zama mai shi kawai ya saba. Ka san abin ya zan jikinka, ba za ka je abin da za a yi ba. Wannan ba zai hana shi za a shiga a yi zaɓe ko a yi nan wai don ana wannan hargitsi. To hwasa za a yi, za ka sake hwasa yanzu kawai da ka ce an sa tsaro an kakkare ko ina. Lokacin da gwamnatin waccan ta PDP ta sa shinge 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 an za a shiga masallaci, to shine abun kamfe ma da aka bata sunan jam'iyya. To me kuma yanzu a dawo a yi wani shinge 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 a ce wai za a yi wani tsare? Wannan shingen da an kai shingen ne a kan shi ne aka soki jam'iyya wacce aka soki jam'iyyar PDP, aka soki shugabancin jam'iyyar PDP. To me amfanin shingen yanzu? A dai ba mutane kawai abin da babban garkuwanmu addu'a. Mu roki Allah, Allah duk inda za mu hita, addu'o'in da an ka saba wanda addini ya ba mu dama, in za ka hita gida ka yi addu'a kaza, in za ka dawo ka yi addu'a kaza. Wallahi shi ɗaya kare mu. Amma ba wai wani abu cewa wai tsaro tsaro tsaro, in dan tsaro in an ce za a dibi tashin hankalin da ake ciki, to ko kai ko su ko ruwa ma ba za ka sha ba. To kaga alhamdulillah, tunda abu ya zan sabo, za mu ci gaba da yi. Su shugabanni da suke yawan kurari suna cewa za su yi tsaron, za su yi tsaron, za su yi tsaron, tun daga shekara ta 2015 haka aka zo, har aka zo ga wannan an zo gacin ƙarshe, ba mu ga abin da ya sauya sai abin da ya karu.
To amma shugaban ƙasa ya ce nan da kafin ya sauka komai
To ya sauka shi yadda, wato ni ba ni son kana ma magana shi, mu dai mu dai mai afu mai dai mai uzuri. Ni abin da nika fahimta, shi Allah Allah ma ya kai sauka wannan mulki din ya kai ending, saboda mi yana ƙoƙarin ya sauka saboda abin da ya zata zai zo ya yi ya kasa. To don mi ba zai yi ƙoƙari ya yi tattali ba ya sauka? Saboda me ya yi abin da ya ce zai yi guda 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 guda, an kalli safa an ce zai ba matasa aiki kaza, za a yi kaza.
Fatima Rijiya, waɗannan da kake lissafa, kana nufin cewar gwamnatin APC ba ta yi su ba?
duk an ja waɗannan abu. To ina suke?
A'a, yanzu duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar-
To matashi mutum cikin miliyan 3 3 da an ka ce za a ɗauka mutum 100,000 nawa an ka asa?
To amma dai ai ga abubuwa na misali
Babban masifa da ta kawo mana ƙasar nan Najeriya, barin matasa yashi.
To amma kuma an kawo N-Power, an kawo
Da zuwan gwamnatin nan yan fawa, to da an shi taro sisi ana ɗiga ma ga hannu. Ai a ba yaro karatu na ɗai, a ba shi ilimi, don ilimi kaga abin da ake haihuwa yau, in an halicci ba yau ɗaya a haihe shi, za a haihe shi da hali guda uku. Za a haihe shi da halin biri, Da halin kare da halin jaki. Halin biri shine kaga yaro yana tashi ya kamo ne ya kamo ne, ana kaɓewa, ilimi na shiga shi har yana dan fahimtar wannan abu ɓanna ce. Halin kare ya rinka shouting cikin unguwanni, idan ba a raba shi da shi ba zai tashi da wannan halin kare. Halin jaki shine ka ga yaro ya saki al'aura, shine wannan tsiraici da ka ga yana yawanci a saki al'aura, a yi fasadi, a yi ana iya gaba gadi. To idan ba a tusa ma mutane tashin rayuwar mutum, ana tusa mashi ilimi, a kau da halin kare, a kau da halin biri da jaki, to da zarar ba a yi wannan ba, shine ya same mu yanzu. Yaro ya tashi ba ilimi ko babu abin yi, da ya shiga an ce kai wani zo ga inda zaka samu 50,000 ko zaka samu 5,000. In ka ji ma da aka kiyasin yadda su yan saka yan bandit din ka zuwa su yi abin ga a tura yaro su yi operation, ka ji mutum ya dawo tashi da 20,000, an yi operation ya an samu miliyoyi, a bashi 20,000. In akwai hankali nan wurin, in akwai ilimi, akwai wanda zai tura ka ga halaka, ka tura rayuwa ka kayi mi, ka zo ka dawo a baka 20,000. To kaga babu ilimi kenan, ba raba shi da halin biri ba da kare da jaki, shine rashin ilimi. Tunda gwamnatin nan ta zo ba abin da ta yi sai ta roshe ilimi. To kaga zamantakewa, ilimi shine kan ƙashin bayan duk abin da rayuwa za ta yi. Wannan bandit din da ka gani, da ƙarfi da yaji mutane ka shiga, suna shiga cikin harkar nan saboda jahilci da ya muna yawa. Jahilci haɗari ne ga al'umma. To ba a kawo da jahilcin ba, an zo sai ma karuwa yi, talauci, kunci, rashin abin yi, duk gashi nan an tattara an yi, an kuma zo ana ta kururuwa, su Garba Shehu, su wane ne, su Laye Muhammad, kullum tun suna haɗin magana ana jin daɗi. Farkon gwamnati da sun haɗi sai a ji kawar ga wasu ma'azumai sun haɗi, sai a ta munna Garba Shehu ya ce kaza, ko sai a ta munna Laye Muhammad ya ce kaza. To hatta kai yanzu ba su iya magana, sun koma gehe sun rabe, saboda tun kana haɗin gaske, kana haɗin magana, har a ƙure ka a gane kai makaryaci ne. Ka ce wai babu, wai Najeriya ta samu tsaro. Shi Laye ka tambaye shi ya koma Kwara cikin jam'iyya, gwamna ya tsayat, ya zan dan takara, ya zan gwamna, ka ka ce suna zanne lahiya. Da ma zai magana a siyasance, kamar shi a siyasar APC din, gwamnan shi yanzu iya gane da shi kawar mage ce da kusu, ko wagga wani sai dai sai inda ƙarfi ne ya ƙare. To zaman lahiya nan shi ya kafa shi, shi ya jawo shi, shi ya zo kafa gwamnati. To shi ka faɗa lahiya, to gama jam'iyya bai lahiya ce wai ƙasa lahiya take. Ko kuma da ina gayyata shi yau, jibi zan koma Zamfara, ya shiga mota kawai da na ɗauko kaddara na shigo mota, ya shiga mota ba security ba komi, a wadda nika ta yi a tsingara da ni sai direba, ya zo mu bi hanyar nan tun daga nan har zuwa Zamfara. Mutumin yana cikin AC kawai, yana shaƙar iska, yana min ya tara kuɗi, an tara kuɗi na haramiya, ba abin da ba a yi, ana zaton duk sun kwashe kuɗin a Najeriya, sun tagayyara Najeriya, wasu koma wai kuma suna haɗin wasu maganganu na banza waɗanda ba daidai ba ne a
Ba ka ganin wannan kamar adawa ce sa?
Wace irin adawa? Ai barayin da suka faɗi a yau za su yi kowa in kusu ne, to burgu sun zan burguna. Me ya magana in PDP kana PDP kusu, ka san kusu duk sata da zai bai kai ga shi burgu ya sata, shi burgu ga sata. Ramin da kaga burgu yana yi wuri uku gare shi: yana da wurin da yake tsari, yana da wurin da yake kwana, yana da wurin da yake aje abinci. In ka haƙa ramin burgu za ka gani haka. To haka wannan gwamnati take. Burguna ne suka zo suka yi ƙarfin kusa, don mu da gwamnatin APC, mu PDP kusa ne, to burguna sun zo. Waɗanda ya sun ɗauka sai ya ga mutum da horar riga da ɗan ɗagaggen wando yana yawo cikin mutane bai alheri, wai shi wai gashi wai shi ya ɗauke ka baka sa abin da ka kai ba, wai bai samu komi ba. Kuma ya kashe jam'iyyar. In an ka ce ya taya tallace jam'iyyar a local government ɗin shi ko jihar shi, ba ya takawa. Je karan jiya nan ne na ga wani ya taya Maiduguri, ban waɗin suna ne, kowa ne ga ana yi mashi, inda ne shi ne aka yabo, shi ne aka kaza. Ya taɓa samun takara a PDP, ɗan jihar ku ne, ya zan sanata a PDP, ya tsallake koma ya yi ta tsallake tsallake. To yau dai an kai ƙarshe, yau ya te kamfe mazaɓa ta yi ana mashi kuwa. To duk wanda ka sani yanzu wanda ya ganin wai ya ɗauki mutane ba su san abin da suka yi ba, wallahi mutane na jiran shi madakata. Dan kun wanda za a yi mutane, wallahi sai ka ji wani bai iya shiga wani wuri inda ya kuma gashi yana takara.
To
dan haka magana tsaro, ka ce wai muna cikin tashin hankali da abin mu, abu ya zan jiki ne. Wani tashin hankali da mutuwa da rai da abin da duk zai faru, mu mun ɗauke mun yi saranda. Duk abin da zai faru muna jira abin da Allah zai bamu.
To bari koma ga Alhaji Atiku Abubakar. Kaji abin da shi mai faɗa, menene ka kuma hasashen ka dangane da karatowar Zaɓuɓɓukan shekara ta 2023 da kuma ana cikin ha yanzu da an kaɗa gangan siyasa, 'yan takarkare su 'yan takara suna nan suna ta neman ƙuri'un al'umma, gashi kuma matsalar tsaro, ya kake kallon menene na ƙasashen?
Eh to, abun da magana gaskiya, addu'a ya kamata mu dinga yi, kuma duk wanda yake musulmi ne da wannan rashin zaman lafiya ɗin nan yanzu akwai alheri da yake cikinta, alheri ga musulmi. In alherin shine zai taimaka musulmi ya koma ga Allah. Ya kuma dage wajen yin addu'o'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi
Har wanda shi ma ba musulmi zai koma ga Ubangiji.
To har wanda ba, to musamman ka san dama shi wanda yake musulmi, a koma me ya faru, alheri ne gare shi. Ba sai hayin nadama ba. Har wanda ba musulmi ba, wannan lokaci ya kamata gabaki da mu koma ga Allah. Gabaki ɗaya, saboda mutane ne kasa muna zama ne tare da shugabanni wanda yake ga sun girma, shekaru ya tafi, su ba su jin kunya yin karya. Su a wajen su karya ba komai ba ne. Kamar da mai girma Shatima ya yi magana ɗin nan, mutane da suke magana da ɗin suke wannan yanzu har shiru suka yi. Ba wannan ba, a binciken da mu muke yi a kasa, in ka ga irin kuɗaɗen da suka ajiye, za ka san cewa wayannan shaidanu ne. Irin kuɗaɗen da suka ajiye, ai da mun san su, ai mun san su, mun san ya suke. Wani daga ciki da yake ba shugaban kasa shawara, da yake yawan zuwa yana fito yana magana, da yana tare da wani babban dan siyasa. Lokacin da shugaban kasa ya bashi wannan matsayin, ya koma wajen wannan babban dan siyasa cewa gaskiya fa ba su samu komai. Sai wannan babban dan siyasa yana ta biyan shi salary da yake biyan shi a da, ya ci gaba da biyan shi, ya ci gaba da biyan shi. Sai daga baya ne yanzu biliyoniya ne sosai. Shi ma inda ba dan bai da farin jini ba, da shi ma sai har shugaban kasa ma zai iya fitowa inda kuɗi ne. Amma ya san cewa su in ya fito ma sai da a jefe shi. To irin wannan abubuwan ne. To game da siyasan nan, abubuwan da yake faruwa yanzu dai, magana gaskiya kamata dai mu yi komai dai da tsoron Allah, domin wanda zai ci zaɓe dama a rubuce yake. Ko ka bata wani, ko ka zage shi, ka ci mai mutunci, wanda zai ci zaɓe da Allah ya kaddara shi zai ci zaɓe. To amma gaskiya dai akwai ban tsoro, don ana iya samu tashi hankali sosai. Saboda me? Wannan gwamnati ce ta ba da dama aka bar mutane da talauci na gaskiya, sai kuma aka hana mutane karatu. Da yadda kake so ka kashe kasa, in ka yi ma kasa wannan abubuwa guda biyu, shikenan ka gama da ita. Yawancin mutane yanzu in ka lura, kai ka dinga duba mana, in ka je unguwanku ka duba matasa nawa ne wanda yake wani wanda suka wuce shekaru 30 wanda ba su da aure. Ba ma zance aure ba, in aka ba su matan ma kyauta ma ba inda za su sata. Suna da yawa, wasu sun yi karatu, wasu ba su yi ba. To in ana zama a haka, sai kuma aka samu wata shaidaniya da nake kiranta. Kaga ni ba na shakka fa da wannan, ita ce wannan Sadiya da take minista na wannan humanitarian ɗin nan. Shaidaniya nake kiranta saboda me? Ta ce tana raba wa mutane talakawa kuɗi. Karya take, sata kuɗin take. Ita wani kuɗin take raba Hujja na shine yake ai yanzu ne hujjan shine ta kawo mana takardun mutanen da aka raba kuɗin.
Menene hujjar ka na
Ba wai za a je a ɗauki hoton mutane ba haka nan kawai ashe a yi na takarda yadda za a yi inda mutuwa ta yi yanzu, yadda akwai ya kamata ya zama cewa an bar takardun da ke ba ta buƙata ma cewa sai ta zo ta bayani ta mutu, amma ga evidence cewa an ba mutane kuɗi, me an tura a mutane account su. Amma saboda satar da rashin kunya, ki je cikin kasuwa ki ce wai kina raba 5,000 5,000. Ya aka yi kasancewa ba ke kika zo da mutanen ba? Na ɗaya kenan. Ya aka yi muka tabbatar cewa ba wai yanzu yadda mutane suka lalace, suke cikin talauci da fatara, in ka kira mutane yanzu kashe yanzu zan ba ku 5,000 5,000, amma ku samu hannu sha kun karɓi 50,000 50,000 50,000, za su sa hannu. Saboda me? Su suna cikin bala'i ne da yawa. Me yasa wasu suke sar da kuri'unsu? Wasu sun fito ne abincin ranar fa tun jiya fa ba su san yadda za su samu abincin ba. Su kuma ba karatu balle su san su yi haƙuri da yunwan, da kuma ba su mutunci kansu ba. To irin kasan da ake daura mutane wai a je cikin kasuwa dan saba rashin tunani, ba kunya, ku ce wai haka ake raba kuɗi. Kuɗin nan akan me ma za a raba 5,000 5,000? Me 5,000 zai yi?
Kan rage raɗaɗi ne a
Ba a wannan ba su san abin da suke ba kenan ba.
Ba wai zance satan kawai ba ma, a dawo wannan tunanin ma kawai ya nuna cewa ba su san abin da suke ba. Wannan 5,000 5,000, kuɗin da Sadiya ta yi karya cewa sun sata, ba wai suka raba ba, sun sata. Ta kai ni kotu mana ko a kama ni mana. Wai ba a kama mutum ne in yayi karya? In kai wa mutum kasafi ba a kama shi? A kama ni mana. Eh, karya take, sata take. Eh, kuɗin da take sata, take cewa ta raba mutane, wannan kuɗin tunanin ma cewa a raba mutane ma, inda cewa sun raba da gaskiya, ya nuna cewa ba su da hankali, ba su san abin da suke ba. Me yanzu wannan kuɗin, a tattara wannan kuɗin gabaki ɗaya, a yi wa mutane aikin da kowa zai amfana, domin 5,000 ba abin da zai rage ba zai. Shi ya sa fa Allah mai hikima da ya tashi sa mu yi zakka. Wannan zakka na karyan na yaudara da mutane suke da raba 5,000 5,000, irin wannan shakkiyancin na wannan gwamnati ne. Ba a yin zakka raba 5,000 5,000. Abin da Allah yake so game da zakka shine, idan ka fitar da zakka miliyan 10, malam, ba laifi ba ne ka ba mutum ɗaya. Haka ake so. Miliyan 10 nake magana.
Saboda shi
Dan shi ma wata rai hita.
Na'am, ko kuwa in dai saba da ka samu mutane wannan da to in ka raba miliyan 5 5, amma wai ka raba zakka, wai ka fitar da zakka, wai ka tara mutane kana ba da 10,000 goma goma. Ni wani lokacin na fi jin haushi wanda yake fitar da wannan zakka fiye da wanda baya fitar da zakka ma.
To ai 500 500 ma wasu aka bayawa.
Na fi jin haushi ina ji mutum wai ya fitar da zakka, wai 500 kuma.
₦500 sai a baka zakka ce. Kai ka ce 10,000, to ai 10,000 na iya zuwa ka tai ka sai kwandon tumatur ko abin nan.
To ai ba wanda zaka ci abinci ba ne ka koma gobe kana neman abin da zaka ci ba. Ana so ne a baka zakka ya zama cewa ka fita daga cikin wannan yanayin mai neman taimako, abin da zaka ci zaka sarrafa shi yadda yake. Kai ma Allah ya taimake ka, insha Allah shekara mai zuwa. Bari in gaya maka wannan ma da magana zakka yanzu. Shi yasa me yasa bala'i ma ba zai karu ma ba? Ai maganan gaskiya, Allah na so mu da rahama ne. Maganan da Allah ya faɗa ne, na farko ya faɗa cikin Suratul Kahf, sura mai namba 18, aya mai namba 58. A biyu kuma ya faɗa a wani sura kuma, Suratul Fatir, sura mai namba 35, aya na ƙarshe, aya mai namba 45, ya ce: "Wallahu yu'akhidhu nasu bima kasabu ma taraka ala zahriha min daba." Da shi Allah zai riƙe mutane da abubuwan da suke aikatawa, da bai ƙyale kowa ba a bayan kasa ba. Wannan na shi Suratul Kahf, sura mai namba 18, Allah ya ce: "Wa rabbukal ghafuru zu rahma, law yu'akhizuhum bima kasabu la ajjala lahum al'azab." Da ya gaggata musu azaba. Wannan jinkiri ne da ake yi wa wayannan ƙananan yan iska. Manyan yan iska sun wuce su, wannan ƙananan yan iska ne. Me suka sata? Me suke iya yi? Ba gashi na muke challenge su, sun kasa mana komai ba. Tun yaushe muke challenge su, sun kasa kashe mu, sun kasa su kama mu.
Alhaji Atiku, idan ka kalli wannan matsala, an fito da waɗannan ababe ne domin wato sauƙaƙa ma talakawan Najeriya, wanda kuma idan ka duba, banda ma shi wannan naira 5,000 5,000 ɗin nan, kaga akwai hada batun ce da ɗalibai na makaranta domin a sanya musu son zuwa makaranta da dai makamantansu.
Na da ni yaya na guda bakwai. Bayan ina da yaya guda bakwai, ina da
Wataƙila suna makarantar kuɗi ne, ba makarantar gwamnati ba.
Eh, suna makarantar kuɗi, amma ina da makwabta da suke yayansu suke zuwa na gwamnati. Ina da abokane, ina da mutane da ina yawo. Bayan haka ni kuma nakan ni tun da aka fara wannan abun, sai na gan cewa wannan abun da ni na rasa tunani na duk gaba da na yi, sai na bambanci wannan ba. Har bi mutane nake yi, ina tambaya, bi nake fa in je wannan gurin, in na je gari sai ce: "To ku an ce ana raba 5,000 5,000 ne, ana shaida ku kun samu?" Haka nake tabi, har yanzu ban samu mutum da ya fa wanda na san shi ido da ido. Wai saboda Allah, wane da abu kenan? Wai bari ni tambaye ka kenan, tunda ka tambaye ni na baka amsa, ni na ina ta nema ban samu ba. Ana aljanna ake ba ne?
Ba aljanu.
Mutane ne ko ko mutane wasu 'yan ƙasar ne ma? A gaya mana wannan.
Najeriya.
'Yan Najeriya ake ba?
'Yan Najeriya ne saboda gashi
Da aljanu a cikin su ko da har mutane kaɗai?
To ni dai ban ga aljani ba, amma dai na ga mutane.
Ka ga mutane, na ka ga su? Gaya mun wani in je gidan shi, dan tunda nake ni ban samu kowa ba. Wannan ban samu kowa ba. Akan me kuma za a dinga yin abin da yake 'yan Najeriya? In ka san kuɗin da Sadiya ta yi karya cewa aka raba mutane, billions, ya kusan trillion fa. Kuɗin da aka raba tun daga farko har zuwa ƙarshe ɗin nan ya kusa haka. Akan me kuma ba mu samu mutanen? Wai sai dai a doki hoto, a ba mu evidence, raw facts, wanda za a iya ce ga account details su da aka tura musu na ciyarwa ɗin nan. Abin da zai gane shi zai sa ka san cewa wannan karya aka yi, yaudara aka yi, rashin mutunci ne, rashin tsoron Allah ne, shine lokacin fa ana sare fa, ba a fita saboda COVID-19. To ta yaya gidajen mutane suke zuwa ne su bayar ko yaya? Makarantu ma ba buɗe suke ba, ta ina aka ba su? Bayan wannan, ka yi shiru in gaya maka, wanda ko kai makiyin gaskiya ne ma za ka yi da magana nan.
Mu da yake muna da kanninmu suna yawo da roba suna neman abinci, su ma ba su samu ba. Ta ina aka kai wannan abincin? Ba muna da almajirai suna ta yawo ba ma?
Eh, ai makarantar boko aka ce.
Bayan na boko, to ai na boko ma an ta ne ma ba samu ba.
Kafin ka ci gaba, ni wannan shaida ne ganau ne, an yi haka a jihar Bauchi a wato karamar hukumar Dass. Na ga lokacin da aka kawo abinci ana rabawa ɗalibai, wanda kuma mun tattauna da su masu yin wannan wato wannan din. Sannan kuma idan ka je ka jihar Gombe a karamar hukumar Kwami, wannan na je na gani da ido na, wanda na ga ana taraba. Watakila rabon da ake na abincin na ciyar da ɗalibai na makaranta watakila bai zo inda kake bane, watakila saboda ko kana nan birnin tarayya Abuja ne, watakila da a ce kana jihar ka ta asali ne, watakila da za ka iya ganin waɗannan ababe din. Mu bari cewa ana ciyar da ɗalibai din, amma ko a wajen ku watakila akwai abin da kuke ganin cewa ba daidai wani ba, haka ya kamata a yi.
A'a, ba a ciyarwa. Barin ka in wannan gama magana na ƙarshe cewa karya ne, ba a ciyarwa. Ga abin da ake yi.
Ba a ciyarwa kwata-kwata?
Ga abin da ake yi.
To, ya ake yi?
Ga abin da ake yi. Kamar yanzu ne, misali, in baka misali da wannan girmama mutane da aka yi na kwanan nan, Lambar yabon da aka yi Aka tara 'yan iska, sannan aka sa mutane ƙwarai kaɗan daga shiki, sai ya zama cewa baka iya cewa taro 'yan iska kenan, domin akwai mutanen ƙwarai wanda yake kai da kanka kasan sun fi ka cancanta, sun dace a girmama su.
Lambar yabo da aka bayar. Na ƙasa gaba ɗaya.
Sai aka sa wayannan basu da yawa. To irin wannan ne aka yi na abinci ma, sai a je wani gurin a yi, sai a yi a guri kamar guda 10, sai a ce an yi guri guda 1000.
Amma an yadda ana yi.
A sai a tukuna ai wannan an yi kenan, an yi a gurare guda 10 na ciyarwan kenan. Har da na raba kuɗin nan, ai akwai na gani a TV, ai an tara wasu an raba musu. To an yi gurare guda 10, an ce a yi a guri 1000.
Yawwa, ka gani a labarai.
Ai ka san wannan ba a yi ba kenan ba. Abin da muke magana kenan ai shine yaudara da karya da rashin gaskiya wannan na cike shi da ake yi a gwamnati da na kenan, wanda kuma Buhari shi ba taba samun shugaban kasa wanda yake da saukin a yaudare shi ba tun da aka kafa Najeriya kamar wannan lokacin zuwa na Buhari ɗin ba.
Ba ka ganin cin amana ne aka yi masa?
Shi amana ne, shi ya ce amana kasa dai, ba ce amana aka yi masa ba. Me yasa ya zama shi ya ce amana? Na sha ba da misali, ba zai zama yanzu Allah ya baka haihuwa ba, kana da haya, sai ka zo na haka nan kawai baka bincike komai, sai da kai ka bar komai ka zube haka. Wannan kai ka ci amana ne, ba kai ba an ci amana ka bane, kai ne mace amana. Saboda mai ana buƙata ka yi bincike, ko makaranta yaya suka je, a duba littattafansu, a duba me suke yi, ina suke, ba haka nan kawai su fita su je ko ina baka ƙyale su ba.
Amma Najeriya ƙasa ce wanda take da yawa kuma take da abubuwa suna da yawa, na akwai wasu ababen da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya da bukatan shi ya duba su da kansa. Akwai mataimakinsa, akwai kuma ministoci, akwai ababe da yawa a ma'aikatu daban.
Shi ba abin da yake dubawa ne ai, da yana dubawa ai sai mu bashi uzuri. Ba abin da yake dubawa ne kome da yanzu akwai kamar Sadiya ɗin nan yanzu, ba Sadiya kadai ba, kamar minista na FCT yanzu akwai, yanzu kai ka wuce wajen Wuse, akwai wani bridge haka ɗin nan. Wannan in mun ba ko ma ba maki, in ka ga mutum da daddare, in aka samu wanda bai da tsoron Allah, in ka ture mutu a ciki mutuwa zai yi, ya bar wajen abu dai zaka gan ko ina lalace a cikin Abuja. Wannan yanzu sai ka an gaya maka ne ka kore wannan minista na FCT, sai an gaya maka ne ka kore irin Sadiya, sai an gaya maka ne ka kore minista na Labor wannan Chris Ngige, ire-ire wa'annan kafin shi ne abubuwa da shi bai san abin da yake ba kwata-kwata. Duk wanda ya ba Buhari uzuri kawai magana yake da wanda mai girma shi da ya ba ya ce za a ba shi uzuri, shi kawai da irin magana na dattawa ne. Amma ire-iren mu, shi Buhari yanda muka san a wajen Allah bai da uzuri, haka ma muka san ba za mu iya bashi uzuri ba, saboda ba za ka zo ka lalata rayuwar mutane ba a ce a baka uzuri ba. Ka sa mutane da ba su a kome, iyaka su yi ta tara kuɗi, su yi ta tara kuɗi, kuɗin da ba su a buƙata. Saboda Allah, yanzu Sadiyan nan yanzu ka ta ajiye ta yanzu ta fi ƙarfi biliyan 10, ta fi ƙarfi yadda sadaka mata je wannan ma. Saboda irin wannan kuɗaɗen ba ita kare ba, yawan na ministoci da haka suka tara kuɗaɗen nan, saboda ba su aikin komai, ka ƙyale su, ko ka dan yi musu fada ma ba ka yi.
Saboda Saboda hazakar ta ne da ƙoƙarin ta fa aka bata lambar yabo na ƙasa.
komai ba kuma ka sai wannan.
Kafin ka amsa wannan tambaya, bari in dawo ga shi ɓangaren Shatima. To Shatima, ka ji ɗan lokaci da muka ɗauka muna tattauna da shi da abin da fi ɓangaren shi Alhaji Atiku Abubakar Isa. Mu dawo ɓangaren waɗannan kuɗaɗe da ake ta shirin yi, misali aka yi shirin canza, misali kamar yadda shi babban banki wato ya bada sanarwa daga nan zuwa wato 15 ga watan Disamba za a fara canza waɗannan kuɗaɗe din, wanda kuma za a daina karɓar kuɗi ɗin nan zuwa wato a Janairun wato shekarar baɗi kenan idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wanda a cikin kuɗaɗen nan akwai misali ₦1,000, akwai 500, sannan kuma akwai 200. Wannan ba Bane a wannan ƙasa ɗin, ƙasashen duniya suna yin irin waɗannan, amma idan ka kalli na Najeriya ɗin, abun ya zo da bazata. Idan ka ɗauki wani yanki na tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka yi shi da harshen Hausa, wanda shi ma faɗa ce wata 3 ya ishi mutum ya je ya canza waɗannan kuɗin, matuƙar kuɗaɗen nan na halal ne. Ko 'yan siyasa, ya kuke kallon wannan al'amari?
To, alhamdulillah, ni abin da nake son sanar da al'ummar Najeriya baki ɗaya, wato shi mai girma shugaban kasa, shi kullum yana magana kuɗin halak. To kuma wanda ya tara kuɗin halak mutum nawa ne? Yan kalilan ne. Su ne talaka, manomi wanda an ban mashi kwanci hankali ya je ya noma, babu kwanci hankali, taro sisi a ga talaka. Waɗannan da gindin shi, waɗanda suka shato shekara 8, su ne billionaires, su ne masu kuɗi, su suka samu kuɗi. Wannan canji da yake son ya yi, ni da zai nemi shawara ta, ko kuma ni a personal ni, wannan canji ba zai kawo alheri a Najeriya ba. Ana saura kaɗan a yi zaɓen Najeriya. 1983, muna kusan shekara nawa kenan yanzu? Za ka samu kusan shekara 30 da wani abu misali, ko 40, ko ma za ta kai 40 da wani abu. 83, in ka ce 83, wajen 50 kenan ko? To kaga irin waɗannan shekaru da aka baro, 83 zuwa yanzu zai bai kai shekara zai 30 da nawa?
39. Da tara.
Da tara. Kaga bai kai 40 ba. Lokacin muna jihar Sokoto, ni Zamfara nake, ba a yi Zamfara ba, ba a yi Kebbi State ba. Sada aka yi wannan canji na kuɗi, wanda shugabanni suka yi ta bashi shawara, kai ta bashi shawara, kada a yi, kada a yi, talaka zai cutu. Aka yi kuma muka cutu. Kuma su waye ne? Mu ne yan arewa. Ba mu saba hudda da banki ba. Har gobe in ka bi ƙididdiga ta ajiyar banki a ɗan arewa, har yanzu ba mu kai kashi 45 ba. Masu ajiyar banki yan ɗan arewa, ba mu kai ƙididdiga, ba mu kai 40 ba. In kuma ka je kudu, su sun kai 75, sun yi nisa, sun huda su komi banki ce. Yanzu wanda kuɗin shi yake kwance ga banki, suna cikin banki, na rana da wani canjin kuɗi? Kullum ATM zai ta ya ta ya zare, ko POS ya ta ya sayi abu a biya, ko ya transfer. Yanzu wanda lokacin da nake ma magana 83, ina da wani makwabcinmu mai arziki ne, da ni da abokina. Abinda a gare shi 80,000 ga wannan lokaci. To duk wanda da 80,000, wannan mai arziki ne. Ashe suna nan cikin gida, cikin randa ya sa kuɗi. Duk ya je shago ya dawo na ya ka ajiyewa, aka killisa sai ga 80,000 aka samu gare shi. Ni aka bani 20,000 Gusau, saboda sojoji sun hana abi layi, ana bugun mutane. Sai nake kai bare yin ƙunshi guda ne in yi Sokoto. Na biya kuɗin mota ne Sokoto, na je in je wancan 83 din nake faɗa ma. Na je Sokoto, ni bi layi, ina layi, Garba Duba yana shine kantoman wannan lokaci. Ya zo yana cikin ko da ya zo sai gani kawai mai ƙananan shekaru ne. Kai wanga yaro, ni za ka canza? Ya ce, ni ce mai 20,000 ne, wani bawan Allah da tijo can unguwarmu ya bani daga can. Sannan akwai gaskiya, don ka gani da kuɗi baka cewa na sato su. Ya ce ya baka yanzu da Gusau kake? Ni ce da Gusau kake. Zai shiga banki, ya ja ni ya shigar da ni har cikin bankin. Maimakon in bilayi, ya mini gata na shi kantoma na jihar Sokoto ne. Ya shiga har cikin banki da 20,000. Ina shiga ciki, ya haɗa da manaja. Manaja, gashi nan, a canza mai shi kuɗi, ya maza maza ya koma Gusau. To manaja ya ansa. Garba Dubai gama supervision nan, ya layi kaza da kaza, ya fita. Ka san ko nawa an ka canza min bancin ya tashi? 2,000.
Daga 20,000.
Daga 18,000. Manaja ne ce an kai cewa ya canza min, ya san banda inda zan sake koma in kara. Haka ne hito da kuɗin nan, cikin su 2,000 ɗin nan, cikin shiga ne ɗebo kuɗin mota, na sake hawa mota na koma Gusau. 18,000. Har lokacin ya yi da kuɗaɗen da mun ka tara kusan 57,000 aka ƙone, aka sa wuta aka ƙone.
Subhanallah.
To wannan abu ba alheri ba ne a mu arewa. In ya ga shi alheri ne, yana ganin a'a, wai sun saci kuɗi sun aje. To ai bai sata kuɗi ya aje yanzu, ka san bai aje naira, tun daga dala nan sai hawa ta kai.
Yanzu ni account ɗina baka samun 10,000 ka account ɗina. To ni ina wani aje kuɗi? Ni yau kuta mai yau nake. To irin waɗannan abubuwan waɗanda 'yan kasuwa waɗanda a can zanne masu taro sisi yau a ta a rutsa su ba su shigar da kuɗin su. Akwai waɗanda sun ka kare tun 85, sun kare har bisa ga yau ba su ɗoro ba, kuma suna nan suna raye suna kuta yau. Masu arziki ne wacan da, amma yanzu sun kare. To yanzu ƙara kare wasu zai sake yi, kuma wannan mulkin shi ne fa, kuma ya sake jarabta mu da wannan abu. Wa ya billahi, abinda muke so shi shugaban kasa ya gane mu ne wa arewa ke cutuwa, ba wai wasu ba ne yan kudu ke cutuwa. A dawo a diba wannan abu, nazari ne, ana gangan marar zaɓe. Kamata ya tun 2015 ya aza wannan abu cewa ya zan jadawali ne. Amma yanzu ni nan ɗan adawa nake, duk ɗan adawa yana son ya ga kasawa ga gwamnati ta rinka balandis. Wallahi ina bakin cikin ai wannan abu, saboda ba ni ɗai dan ko ina APC ko ina PDP ko ina wata jam'iyya, duk wanda ya cutu ga wannan lokaci, kai ka cutu, dan uwanka ne ya cutu, kuma ka koma ka ya zan bara yana bara gare ka, to abun takaici ne. Don haka magana azawa da siyasa ni na aje tana, ni kira na gare shi a matsayin na dan PDP, to na aje adawa, a zo a gyara wannan abu, ba alheri ba ne ga ƙasa. Talaka mu za su shiga wani hali, don haka ba alheri ba ne. Don Allah muna kira da babban murya, kada a yi wannan abu. Wallahi wallahi ba alheri ba ne gare mu. Waɗannan da sun ka saci kuɗaɗen suna nan gindin shi, da waɗanda sun ka sato baya, misali ban ce ba wai ko wani duk tsarki gare mu duk gaba ɗaya ba. To duk wanda adda kaji ya saci kuɗi daga gida, wani kana samun shi gida 50, gida 30, to gida za a yi kuɗi ne, kaddara ce. To wanda adda kuɗi ga hannu a ce an tagayyara shi, an mai da shi almajiri, wannan shi babban haɗarin da za mu shiga. Wallahi wallahi na faɗa ma tsakanina da Allah, na faɗa ma shugaban ƙasa, wannan abu ba alheri ba ne ga ƙasa. Mu arewa za mu koma bancin cutuwa, Boko Haram sun rosa mu, talauci, kaskanci, kashe-kashe, jini, ba abin da a gare mu arewa sai dan abin da a gare mu. Kuma a zo a ce wanda ya sai da gona tai, ya sai da gida ne, ya an so dan uwa ne. Yau wanda yake da gida bai da gida, wanda ke da gona bai da gona, wanda yake da kaddara bai da kaddara, saboda ya taya an so dan uwa ne. Dan sauran canjin da a hannun shi ana ƙoƙarin ya tashi gidan, ko ya bar gonar, ko ya bar duk abin da ya sayar na kaddara, cewa ya tashi ya bar abun nan. Ana jira ya tashi, bai da abin da za a yi ya dawo da abun nan, kuma ka koma ɗan abin da a hannu ne ka ce ka ta gayar da shi, an ci riba. Wallahi babba asara ce gare mu. Da koma a koma baya, mu dawo mu kan mu alan nashara, shugaban kasa ya makan shi ahuwa cewa ai minista ne tana magana, kuma ni ta hito ta ce ita ba ta san an yi wa gaba. Shi ana gwamnati haka, wanga yana wanga yana, ba a samun haɗin kai. Ya za a yi gwamnan banki zai kaddamar har ya ce ya haɗa mu shugaban kasa, shugaban kasa ya ce ya haɗa mai, a ce minista ba ta da labari. Kuma ta hito ta faɗi da ta maru asirin ta ce kai ba a yi ba, ai ya haɗa mini, amma ya ka gaskiya ce babu yadda za ta yi. Don ka a ga laifinta ce da yan arewa ce, in an ka laƙe mata cewa da ita an ka haɗa baki an kai wangan magan, to da baya ba ta san abin da zai biyo baya ba. Da haka wani kuɗi da aka raba da masallaci da wani da 5,000 da kaji, wallahi an kirkiro su ne a ƙara sa mutane su shiga cikin talauci.
To a ba mutum kuɗi kuma a ce an yi haka?
To ina kuɗin da aka bayar? Ina ka ga ana ba da su?
Ba Ba za mu je hutu rabi.
dai labari ba ne. To sai an dawo hutun lokaci.
Na alabashi da muka dawo shirin sai kuma mu daura. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da shirin ya ɗauko tattaunawa tare da Alhaji Faruk Muhammad Gusau, wato a Shatimar Rijiya, tare da kuma Alhaji Atiku Abubakar Isa. Da wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawa namu take kasancewa tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, da kuma Alhaji Faruk Ahmad Gusau wanda aka fi sani da Shatimar Rijiya. Kun dai da tattaunawa take kasancewa, inda a yanzu ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye. Amma kafin mu ɗauki kiran ku, bari mu waiwaya kan Alhaji Atiku Abubakar. A cikin mintuna kaɗan da za mu baka, menene fahimtar ka dangane da canza wannan kuɗi don ƙarin haske akan maganar Shatima?
Eh, ina tare da mai girma Alhaji Shatima, domin wannan ni ba na gani cewa akwai alheri a cikin wannan abu.
Me yasa?
Domin a wannan lokacin da can shekara 39 da suka wuce yayi mutanen arewa ne suka wahala, aka cutar da su, aka karya mutane da yawa. To kuma gashi nan baya kusan shekara 40 kuma za ka sake yin wannan abun. Mama wannan ba matsalar wanda za a samu, matsalar da za a samu wannan lokacin za su wuce wanda aka samu a can baya. Dalili shine mutanen nan mabarnatan nan da suka yi gaba da kuɗin kasa, abin da za su yi yanzu za su canza kuɗin ne zuwa dollars. Kuma wajen canji ɗin nan, tun da dama kuɗin ba wai aiki suka yi ba, ba guminsu ba ne, to zai sa darajar dola ta karu, kuma naira kuma ta zama cewa an ruguza naira gaba ɗaya. Don su suka tara kuɗin masu yawa, su ne za ka gan cewa wani ya ajiye biliyan 10 na A gida. Banda dollars da yake da shi yanzu, zai canza ne zuwa ga dollars da pound sterling. To in ya canza gaba da dola, zai zama cewa ba dollars da yawa a kasa yana hannunsu, kuma sun ajiye, sun ɓoye a gidaje. To akan haka zai sa darajar dollars ta karu, zai zama cewa naira kuma ba ta da daraja. Ka gan wahalan da ake ciki sai dai ta karu kenan. Ina ganin shi shugaban kasa bai da masu bashi shawara na ƙwarai. Kawai dai yan ga sunan dai ne da ya tara su, wani marasa amfani ko wanda kwakwalo. Idan kuka bar Allah, sai ya zama cewa komai karatun ku sai ya zama kamar baku da hankali kuma. Abin da ke faruwa kenan.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barkan ka dai.
Abdul Fatah.
Mutanen
Bako, barka da zuwa.
To baki dai, bakin su biyu ne.
Baki kai, baki biyu.
To mutanen Bauchin Yakubu.
Sun wuce baki.
To lalle fa.
Kuma ina son ka gaya ma babanmu muna nan muna tare da yar garinsu. Tana ta taimakon mutanen jihar Bauchi, har gobe ina tuna masa wannan magana.
To maka.
Na.
To abu ɗaya ne nake son in tuna gaya in dan yi magana a kai. Gaskiya ina tare da baba akan wannan magana da ya yi na maganan canjin kuɗi. Gaskiya wannan abu dai mu dai za mu iya cewa ba mu samu wannan tarihi na wancan lokaci ba. Gaskiya tarihin da muka samu, mutane sun sha wahala a wancan lokaci. Kuma yanzu wannan abin da ya zo ya faru abu ne kwatsam wanda talaka bai sani ba, har minista ma wai a ce tana ciki cabinet, wanda in da a canza kuɗi ya kamata a ce a sanar mata ta fito ta karyata. Yanzu ina gaya maka, dollars ɗin nan da ake magana, dollars ɗin nan ana sayan shi ₦800 ne. Kuma wannan abun ba alheri ba ne ma ɗan ƙasa talakan Najeriya, ba alheri ba ne ma duk wani. Duk abun da ake yi, wannan abun baya shafan talaka, baya isansa. Kuma wannan abun da ake yi suna yi ne don domin kansu. Daman su ne suka saci kuɗin ƙasa, don tun da ake tarihin gwamnatin Najeriya ba taɓa sata ba irin wannan gwamnatin. Tana ƙaryan yaƙin corruption, kuma ba abin da yake gabanta kenan. Ba wani maganin corruption din. In ka je corruption din zero, in ka zo ko ne zero. Ba abin da zaka bata ka ce wai gashi ta yi ta kokarta ma wani talakan Najeriya. Kullum tunaninta ya da a yi mu cabinet ɗinta su samu kuɗi su kara tara dole sun. Yanzu gashi nan ina gaya maka, in ba a yi sake ba daga nan dole sai ya kai 1,000 da wani abu, kuma ci bayan talaka ne. Gaskiya gwamnati ta zauna ta yi tunani akan wannan abun, kuma ta zauna ta dubi talakawan da ke ciki, ana cikin wahala a yanzu haka. Sai mahaukaci ne zai ƙara zaɓen APC.
To muna godiya mutanen jihar Bauchi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
To Abubakar da Hausa, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abubakar da Hausa, muna tare da kai. Tare da fata zaka dan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Abdul Fatah da manya-manyan baki da to madalla, manya-manyan baki, ina masu barka da zuwa.
To suna amsawa.
Da kakanmu Shaktiman Rijiya, ina mashi fatan alkhairi, da ɗan gwagwarmaya Atiku Abubakar Isa, ina mashi fatan alkhairi.
To yana amsa.
To alhamdulillah, Atiku Abubakar mu masu bibiyan shi ne a dukkan al'amuran shi na gidan talabijin da yake gabatarwa. To ina bibiyar shi, amma yau ya yi abin da ya ƙara bani sha'awa, sai ɗan rage kaɗan. Saboda na san Atiku Abubakar Isa ɗan APC ne. To amma da bai kamata hushin zuciya ya sa ya ce wai ya aje bai da jam'iyya ba, a'a.
Ya dawo jam'iyyar ka.
Idan babu irin su, ta ina ne za mu yaƙi APC, tun da a cikin yake ya tabbatar da an cuci jama'a ya sa ya bari, ko kuma yana faɗin gaskiya ba su aiki da ita. Saboda haka ni ina yin shi don wallahi na san yana son gaskiya, kuma duk abin da yake faɗi wallahi na gamsu da maganganun shi. To saboda haka ni ina mai bashi shawara ya yi haƙuri ya zo mu rungumi PDP a tahi mu kai ƙarshen waɗanga azzalumai da suka zalunce mu gaba da baya, daji da kai babu da yadda APC ta rage ta zalunci jama'a. Sai kira na ga shi Shaktiman Rijiya, yana da kyau kamar yadda yake zuwa nan babu wanda ya ɗauki nauyin shi. A gaskiya magana na saboda Allah, kwamitin kamfen Atiku suna da matsala. Abdul Fatah, muna kira a gare su a koyaushe, muna so mu gane su Kawai yaɗa labaran ga don saboda ita ce tasha ta yanci, mu gane su su ji menene koken jama'a. Bai kamata da APC ta yi banza da mutane ba, ko an kira su ma su yi haka. Kamar yau ga Shektima ya faɗi da kanshi, to yana da kyau Shektima ka yi masu magana. Mu ma da ke kira da ke masu kariya dare da rana a gidan talabijin ko wani iri da muke shiga, to bai kamata a ce ba mu san kwamitin kamfen Atiku ba, bai yi daidai ba. Saboda su mutane ne masu son jama'a, ba masu gudun jama'a ba. Saboda haka su hito hili mu haɗu da su a Kaftan TV, a nan wurin za su san nasu kuma mu ma mu san su. Amma haka da ake bai daidai ba. Sai magana Lai Muhammad da ake ta yi, ai bari ka ji Abdul Fatah, Lai Muhammad sun yana muna wayo, kuma saboda Allah ya ba su dama shi suke ganin mu ba su ɗauke mu komi ba. Idan da an magana da America ta yi ba gaskiya ba ne, to menene dalilin da yasa aka tsaurara tsaro a Abuja? A sabanin magana da wasu kai yau ma sallar jama'a ba wa sallar asuba ba su samu yi ba saboda tsaro. To ya za ka ce abin nan ba gaskiya ba ne kuma sannan ka canza? Ai kaga ashe ko da gaskiya ne, mu mun san Najeriya babu tsaro. Don magana kada kake Abdul Fatah, na taba faɗa muku an ɗauki mahaifina kamar wata ɗaya da ya wuce. To jiya an so shi. Amma alfarma saboda na iya magana da annabi ya kuɗi aka bawo ni shi, aka ce amma in sai waya Tecno guda biyu na iya magana na saye na ba da. To mu wanda ke irin wannan magana, wallahi da ba Abuja suke ba da sun sha mamaki, saboda za su ga kowane yaro ya koma dan ta'adda. Kai in ina ganin waɗannan mutane ga magana banza, wallahi ba za mu kwashe lafiya ba.
To muna godiya. To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna magana da Usman daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa ta a gurguje, da farko dai na son ɗan yi tsokaci akan magana babban bako Alhaji Atiku.
Na'am.
To na ji babban bako yana magana cewar matsalar da ke faruwa a Najeriya, shi kansa shugaban kasa bai san abin da yake faruwa a Najeriya ba. To ni a ta fahimtar zai wahala a ce mutum da gidansa kana da mata huɗu, dan an gansu suna dambe sai a ce baka san abin da yake faruwa a gidanka ba. Ka sani, ka fi kuma kowa bacin abin da yake faruwa a gidan.
To Buhari ya san me yake faruwa kenan a kasan.
Ina fahimtar haka cewa Buhari ya san abin da yake faruwa, kuma ina takaicin abin da yake faruwa.
Na'am, to Allah ka mana sauƙi al'amari.
So a gurguje yana magana kuma ina son kullum a rinƙa wa shugabanni uzuri. Maganar Sadiya da yake maganar Sadiya, to wal Allah da hujjojinsa na cewar tana sata, amma maganar rabon kuɗi da yake cewar shi bai taɓa gani ba, bai taɓa ji ba, to ina masa albishir a yanzu. Ni mazaunin jihar Kano ne, kuma shi kaga mazaunin Abuja ne, saboda haka baya fita ina jin abubuwan da suke faruwa a karkara. Ni kuma a Kano nake zaune, ina kuma ƙoƙarin shiga ƙauyuka domin jin abubuwan da yake faruwa. Ni ɗin nan a yanzu ma sai na sake bugawa, ina ma da tabbaci, amma na sake bugawa na tambayi wacce take an sa mata 75,000, an sa wa ɗanta kurma 75,000, an ba su 150. Ba a yi sati biyu ba aka sake sa musu 20,000 20,000. Sai na sake bugawa a yanzu da nake ga musu daman nasu.
Su wanda aka ba 75,000 ne aka kara musu 20,000 20,000?
To ni ina son kullum mutum ya rinka bincike na wurare daban-daban. Kwarai da gaske, yanzu ma sai na buga nake tambayar ta, kuma zan bashi nambar dan shi ma ta zame mai masa darasi, ta zame masa aya in yana so i tambaye ta iki da bakinsa da bakinta. A nan jihar Kano ni kuma ina zuwa karamar hukumar Dawakin Kudu, ina bibiyar na ban kuma maganar tsaro da yake zance, wallahi Abdul Fatah, in na gan ku a talabijin ɗin nan na san akwai tsaro a Najeriya, domin da ba tsaron da ba za mu gan ku wallahi. Kuma kamar yadda yake faɗan nan, ba na manta Goodluck ya taɓa gaya wa Kashim Shettima lokacin da yake gwamna a Maiduguri, yace babu tsaro a jiharsa. Goodluck ya masa yace da babu tsaro da baka zauna a nan gidan da kake zaune ba. So ni abin da na sani, akwai matsalar tsaro a Najeriya wadda kuma duniya gaba ɗaya akwai wannan matsalar. Ita kanta America ai ba za ta manta da June da September 11 ba. Tana ina ke mata September 11? Saboda haka wannan abu fararre ne a ko'ina a duniya, mu ma ba kan mu faro ba, kuma muna fata bi izinin Allah wannan abin zai zo mana ƙarshe.
To muna godiya Malam Usman.
Ni kullum na faɗi na ƙara faɗi, in na ga talabijin na tabbatar akwai tsaro, da ba tsaro da shi da zo talabijin din ya zauna ba.
Kwarai da gaske, to muna To muna godiya.
Fatan alkhairi, tashi lafiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkan ka dai a faɗaɗa, barka da shigowa.
Da manya-manyan baki ce a faɗaɗa daga birnin Zaria, ina masu fatan alkai.
To suna amsa.
Kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
A gurguje bari kalli batutuwa guda biyu, bari fara kallon Lai Muhammad.
Eh, kai ne kira na ƙarshe a gurguje.
To Abdulfatah, wato ina mamakin Lai Muhammad a shekaru irin nashi, a irin matsayin da yake a yanzu, amma a ce har yanzu ba sa tunanin lahira, sun fi son duniyar su bisa zargi kallon da muke masa kenan. Dan duk ba haka ba, bai yiwuwa ƙasa irin Amerika, ƙwararriyar ƙasa, ƙasa mai technology wanda duk duniya babu kamanta, ƙasan da aka ɗauke mutum ɗaya ɗaya aka ɗauke a Najeriya, aka kidnapping ɗin shi, ta turo musamman aka zo aka ɗauke shi kyau aka koma shi saboda ci gaban ta a faɗin duniya. A nan Najeriya ba abin da ya faru kenan, kowa ya sani, mutum ɗaya. Wai Amerika ta faɗi magana, wai a gaya mana propaganda ne, ko a gaya mana cewa wai Najeriya ana zaune lafiya ko akwai tsaro, wanda duk ɗan Najeriya duk inda zai je yana cikin la haula wala quwwata ne, la haula wala quwwata ne. Kullum tafi ne a hannu, inna lillahi la haula wala quwwata. Duk inda kake a Najeriya ba tsaro, kowa ya sani ba tsaro a Najeriya. Amma Lai Muhammad, saboda muna zargi abin da suke samu, suna kare ƙarya, suna kare gwamnati akan abin da ba daidai ba ne, wanda Lai Muhammad ko me za su samu, kaza ɗaya su ina faɗin ka sai Lai Muhammad sai ya raba ta gida 10 sannan zai iya cin kashi ɗaya. Bai jin daɗin zaki, bai jin daɗin siga, bai jin daɗin maiko, ko ni yanzu ba ya shirya gaba ɗaya zuwa lahira ne yanzu. Ya kamata duk abin da ne duba Allah ya faɗi gaskiya ko matakinta, ya gane cewa rayuwa ya zo ƙarshe. Kuma a ƙarshe ina kira ga shugaban ƙasa, canjin kuɗin da za a yi, bala'i dama muke ciki ya saka mu, masifar da muke ciki, kowane ɗan Najeriya masifa ya ishe shi, tashi hankali, babu yunwa, ba lafiya, ƙasa ba tsaro, ba komi ya lalace.
To muna godiya a faɗaɗa.
Na Buhari ya samu magi, na Buhari ya samu man gyaɗa.
Muna godiya a faɗaɗa, lokaci yana karatowa kuma ga masu kira a bisa layi.
Da fatan Shatima Rijiya, muna kira ɗan takarar da gwamna a kawo mana talloli a Kaftan TV, a kawo talloli. Dauda Lawal ɗan takarar gwamna kare Zamfara, a kawo talla a Kaftan TV. Shugaban kasa Alhaji Atiku mai jiran gado ya kawo talla. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas Fada daga birnin.
To muna godiya. A gurguje a ranka da kafin in koma ga Shatima, barin baka dama na ƙarshe a cikin tattauna namu, kasancewar lokaci ya kure. Idan ka ɗauki sharhi akan waɗannan kira-kira, me za ka iya cewa?
In ka duba yawancin mutanen da suka kira suna goyon bayan abubuwan maganganun da muka yi ne. Wannan kuwa yana nuna cewa akwai gaskiya a maganganun da muka faɗa. Wanda ya ce an ba 70,000 aka kara 20,000.
Labari ne.
Kai ka san cewa wannan magana kawai yi yake, in kuwa ba yi yake ba, bari in gaya maka, ni dan siyasa ne. In ka gan an sa sunan mutum, ko kuwa suna da wani senator ko member House of Rep, shi ne aka sa su, amma ba wai an sa su bane dan dai suna dan Najeriya bane, sun apply bane.
Dole ne. Sun yi apply.
Ina nufi ne cewa ina kan magana na magana, hujjojin da ya kawo shi bai kawo ni hujja guda ɗaya ba. Waye kai ka taba ji, ko kai ma da kace ana yi, waye tsakanika da Allah, wa ka ji aka bashi 70,000, aka kara 70, aka kara 20? Waye saboda Allah, wa aka yi wa haka?
A ni dai wannan 5,000 5 ɗin
To kai, to shi 70 yake, ko baka ji bane? Ko kai baka ji bane?
Eh, na ji, wataƙila nashi daban ne.
Ba 70 ba Ya ce 20. To ai maganan ba gaskiya kenan, maganan da ya bai da gaskiya. Wai shi dan Kano, mutanen Kano nawa ne? Dubi population na Kano, dubi yawan mutanen Kano, mutanen Kano nawa ne suka samu? Ai ya kamata ya samu cewa a Atiku, magana da kake sha nan ba haka bane, ni na samu, wannan shi ya samu, wancan shi ya samu kuma.
Shi labari ma aka bashi.
Amma kai kana magana dubu biyar Shi yana cewa 70,000, 20,000. Ai ba a wannan yake magana ba. Bari in gaya maka, ina da mutanen da na sani ta hanyar Uba Sani, wani ya samu ya fiye da miliyan 20.
A wannan kuɗin nan ai ba gaske ake ba, kawai yaudara ne da sata ne kawai dai. In kan so ka san wani sai a sa su kuɗin a sa ka. Wannan kuma ba kuɗin da ake raba ba kenan ba, kawai dai iya su da su ne. Shi wannan saboda ya san Uba Sani, Uba Sani sani tare da Kaduna, dan takarar gwamna ne a Kaduna, ya san wani ne. Ina nufin wanda bai san kowa ba, ai dama ba su ce ba ne sai ka san wani ba, ko ka san shugaban kasa, ko ka san senator ba ne. In wannan ne banja, wanda bai san kowa ba, karya sadiya take, sata take, yaudara take. Ina kan magana na.
To muna godiya, Alhaji Atiku Abubakar. A Shatima Rijiya, kana da minti 3 da ya rage maka. A gurguje, idan muka dawo ka dubi siyasa da kuma dan takaranka na jam'iyyar PDP da Tado da Lawan, me za ka iya cewa?
To alhamdulillah, mu dai a jihar Zamfara akwai wasu abubuwa da an ka aiwatar yanzu. An yi wasu 'yan sa kai wanda gwamnati ta yi da kurocin nasu. To waɗannan mutane mun san cikinsu suna ba mu bayanai cewa in ba a ce wane ba wanda su suka yi rikutun nasu ba, a buge a taki. To an wuce wannan wuri, ka buge a taki. Su da an ka yi wai shin su 'yan sa kai da an ka jawo su an ka sa su sun kai wa ƙungiyar, da kuma su bandit da sun ka can ana mitin da su, da kuma ana mitin da waɗannan, an rarrabu. Wannan ai mitin da su ana yawo da hankalinsu ne. Mu zo mu koma ga Allah. Shugabanci ba haka yake ba. Abinda ake so shugabanci, kai adalci. Duk abin da ka tanada na wanda ka tanada ma bawa Allah, to Allah zai kare shi. Mu da na yasa kai din mun ji duk bayanan da wasu daga sun ka je wajen kaddamar da su ko wajen yaye su suka faɗi waɗannan maganganu cewa ai haka nan. Mun san sunayensu ko su wane ne, ba za mu faɗi sunayensu ba.
Halin da ake cikin Zamfara
A Zamfara an yi recruit din wasu, an yi musu uniform. Maimakon abin da muka zato an yi ne don su fuskanci bandits. A'a, to sai kuma an ka dawo da cewa wai in ba a ce wani ba.
Kana nufi an yi haka da ne da
Oyo, wai an ce ba ce wani ba, wai a buge a taki.
Ko kenan?
a wuce A buge a taki.
Na'am.
Ai mutum ya wuce a buge a taki. Daraja ga mutum. Wallahi kira na ga yayin Zamfara, ku dage jam'iyyar PD. Ko yau ma dan majalisa na tarayya ana ce mashi Bello Hassan Shinkahi Zurmi, yau yana Zurmi. Matakan tsaro da aka ɗauka na addu'a an in kaga taron da an ka yi, za ka tabbatar mutane sun gaji da tahiyar wahala, suna son su dawo ma kansu. Talaka ya san ciwon kanshi, ya dawo. Wannan tahiya da aka yi tun daga sama har ƙasa, kawai dai ana yawo da hankulan mutane ne. Jam'iyyar PDP a zaɓi Atiku tun daga sama har ƙasa. Allah ya sa haka ya zama alheri gare mu.
To muna
In an ka kawo mana Atiku kuma aka kawo gwamnonin mu irin Dauda Lawan da kace, to Allah so za mu samu sauƙi. Wannan magana tsaro babu bare. In kana APC, in kana PDP, in Dauda ya kahu, a kira ka, me a shawarar ka, ya za a tai da tsaro? Amma mu nan ne ba taɓa kira mu ko single time a ce a ba mu time minti guda cewa me a shawarar ku. Can aka yi sai a ce wai executive order ta gwamna, amma akan NPDP. Ba executive order ga al'umma, sai executive order ga NPDP. Don haka wannan siyasa mu mun tabbatar Allah ya so, muna wata Allah ya sa
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka na muka kawo ga dasa aya cikin shirin namu na siyasar mu a wanda ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna godiya gare ku musamman da kuke wato tsaya kuke kallon tattaunawa ta kuma sannan kuma kuke bugowa tare da wato ba da taku gudumar ku. Hakika muna godiya a gare ku. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma waɗanda bakin nawa, akwai irin shi wato Honorable Faruk Ahmad Gusau wanda aka fi sani da Shatima Rijiya, mataimakin daraktan yaƙin neman zaɓen dan takarar gwamnan jihar Zamfara wato Dr. Dauda Lawal Dare a ƙarƙashin jam'iyyar wato PDP. A gefe kuma akwai Alhaji Atiku Abubakar Isa, masani ne akan harkokin tsaro kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum. Muna godiya. Sai kuma abokan aikin mu da suka taya mu shirin ya zo muku, wato akwai Emino da ya tace mana shirin, sai kuma wato G Black tare da wato abokan aikin sa su Monday suka lura mana da kyamara, sai kuma Terry da zai da mana shirin a faifai domin maimacin sa a cikin dare. Tare da fatan za mu wani cikin koshin lafiya, mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Nake wani fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.